Jama'a, assalamu alaikum. Ya kai mai saurare, kai ƙoƙari ka tsaya ka saurari wannan labarin mai suna labarin mutuwata, domin wallahi zai ja hankalinka kuma zai amfane ka. Mai rubutun yana cewa, a jiya na dawo gida a gajiye, sai na gaya wa matata cewa zan canza tufafina, in ɗan kwanta in huta kafin ta gama abinci. Haka na je na canza kayana, sannan na kwanta a kan gado na rufe idanuna. Ban buɗe idanuna ba har sai da aka kira sallar la'asar. Sai na tashi na fito daga ɗaki, na doshi inda matata take dafa abinci. Ina ƙarasawa wurin sai na ga matata sayar jera abinci take a kan tebur. Sai na zauna a kan kujera na tambayi matata, me kika dafa mana ne? Rabin zuciyata na ga ta yi shiru. Sannan na ƙara tambayar ta, me kika dafa mana ne? Rabin zuciyata. Amma sai ta shiru bata ce min komai ba. Sai na ƙara tambayar ta a karo na uku da karo na huɗu. Amma sai na ga ta yi shiru bata ce min komai ba. Sai raina ya ɓaci. Amma sai na tuna cewa yau shekarunmu 20 muna rayuwa, amma ban taɓa kiran ta ƙi amsawa ba. Sai na waiwaya inda ɗana yake zaune, sai na ce masa ya je firij ya kawo min ruwa a kofi. Amma shi ma sai na ga ya yi shiru ya ƙyale ni. Sai abin ya bani mamaki. Sai na tashi da niyyar fita daga ɗakin girkin. Kawai sai na ji matata tana gaya wa ɗana cewa ya je ɗaki ya taso babansa daga bacci. Sai na ji hankalina ya tashi. Haka ɗana ya je ɗakina don ya tashe ni daga bacci. Sai na ɗaga muryata na ce masa, gani nan. Amma ko waiwayowa bai yi ba. Haka ya doshi ɗakina a guje don ya taso ni daga barci. Bayan kamar minti ɗaya sai ya dawo a firgice. Sai babarsa ta tambaye shi, shin ka taso shi? Sai ya ce da ita, nayi nayi amma ya ƙi tashi. Sai matata ta taɓi ɗakina da sauri, sai ɗana ya bi ta a baya. Sai na bi su don in ga yadda za su taso ni daga bacci. Sai na ga suna ta ƙoƙarin tashin wani mutum mai kama da ni da yake kwance a kan gadona, kuma mutumin ya sanya tufafina. Da ta ga ta kasa tashin shi daga bacci, kawai sai hawaye ya riƙa fitowa daga idonta. Sai na ga ita da 'ya'yana suna ta kuka. Sai na ga abin kamar a mafarki. Ya ilahi, wai me ke faruwa ne? Waye wancan mutumin mai kama da ni? Me yasa ina yin magana ba sa ji? Menene yasa ba sa gani na? Sai ɗana ya fita da sauri. Can sai na ga ya dawo, shi da babana da babata da wasu ‘yan uwana, dukkaninsu suna ta kuka. Babata ta ringa runguma wannan mutumin mai kamannina. Sai na je wurinta na riƙa ƙoƙarin taɓa ta da yi mata magana, amma abin ya faskara. Sai na juya wajen babana da ‘yan uwana, amma sai na ga ba sa jina. Sai na ji ‘yan uwana suna yin maganar a min jana'iza. Sai mai yin wankan gawa ya zo ya riƙa wanke wannan mutumin mai kama da ni wanda yake kwance a ɗakina. ‘Ya'yana suka taimaka aka wanke mutumin, aka sanya masa likafani, aka ɗaura shi akan makara. Abokanena da masoyana suka cika gidanmu, suna yi wa babana da ‘yan uwana gaisuwar makoki. Sannan suka ɗauki makara suka kai ta masallaci. Kowa ya fita daga gidan, matata kawai aka bari. Sai na sauri na fita na nufi masallaci. Na iske makotana da abokanena sun yi sahu a bayan liman. Limami ya kabbara ta ɗaya, ni kuma ina ta yi musu ihu, ina cewa wai wa kuke sallata? Gani nan a tare da ku, ba kwa gani ne? Magana nake muku ko ba kwa jina ne? A lokacin da na fitar da raina cewa za su kula ni, sai na ƙyale su suka riƙa sallar su. Ni kuma na nufi inda makara take. Na cire likafanin don in ga fuskarsa. Kawai sai na ga ya buɗe idanunsa. Ya ce mini, ni na gama aikina, kai kuma har abada kai ne za ka riƙa yin komai da kanka. Domin a da tare muke yin komai har tsawon shekaru 40, amma yanzu ni ƙasa zan zama, kai kuma hisabi za a maka. Ban ankara ba sai jina ne akan makara, kuma gabbaina sun kasa motsi, ba ni da ƙarfin yin motsi. Haka suka binne ni suka yi tafiyarsu. Tun ina jin motsin takalmarsu har na daina. A wannan lokacin ne na fahimci cewa ƙarshe na ne ya zo. Sai na fara tunanin yadda mutuwa ta zo min bakatatan, alhalin ayyuka sun yi mini yawa, kuma akwai alƙawarurrukan da ban cika ba, kuma tabbas akwai waɗanda suke bi na bashi, kuma ban rubuta ba, ban gaya wa kowa ba, kuma ban yi wasiya ba. To yanzu ya zan yi? Gashi ina so in yi umarni da kyakkyawa kuma in yi hani da mummuna. Ina cikin wannan tunanin ne Na ji alamar ana tafiya an doso inda nake, babu makawa Munkar da Nakir ne suka taho zuwa gare ni. Sai na fara ihu ina cewa, ya Allah, a mayar da ni duniya, a mayar da ni duniya, a mayar da ni domin in aikata alkhairi. Haka na faɗa har muryata ta disashe. Amma a duk lokacin da na ce a mayar da ni, sai na ji wata murya tana cewa, ina, ina, ai lokaci ya zo ƙarshe. Ina buɗe idona sai na ga ashe wata yata ce take tashi na daga bacci. Sai na zauna a katifa, gumina ta fitowa daga jikina, zuciyata tana bugawa da ƙarfi. Nan fa na fara tunanin aikin alkhairin da ya kamata in fara aikatawa. Don haka ‘yan uwa, ina jan kunnen ku, ku yi saurin aikata alkhairi, domin rai bata san abin da zai faru a gare ta ba gobe, kuma tabbas bata san a inda za ta mutu ba. Ya kai mai sauraro, idan wannan labarin ya iske ka, to da Allah ka tura ma ‘yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Sannan idan ka samu baka da email address, za ka iya zuwa ka buɗe email address, ka je kan YouTube ka rubuta Wasiya TV. Idan ya fito sai ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin idan mun ɗora bidiyoyi irin wa'innan sai ka riƙa samun su a kan lokaci. Ya Allah ya ba mu ikon bin dokokinsa. Ubangiji Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Daga Wasiya TV.